Inda rikici ya ɓarke bayan da Sadiq Sani Sadiq ya yi wata furici inda ya bayyana cewa ya fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani da akan shugaba Tinubu na Najeriya, wanda hakan ne ya jawo cece kuce da rikici a social media, inda mutane da dama suke wa abun wata irin fahimta.
Wallahi.
Eh, wannan gaskiya ne, faɗi kanka tsaye ba sabon abu ba ne. Dukan mu nan 'yan Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya masu jin yaren Hausa ko in ce Hausa Fulani, kai duk wanda yake cikin arewacin Najeriya ya san cewa lallai gaskiya ne Sadiq Sani Sadiq abin da ya faɗa gaskiya ne, cewa ya fi ƙaunar shugaban wato Nijar a kan shugaba Tinubu na Najeriya. To da farko dai za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda za mu kawo muku rahoto dalla-dalla, daki bayan daki, kan yadda zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin wasu daga cikin matasan Nijar, musamman 'yan social media, da kuma wasu daga cikin matasan Najeriya. Inda mafi ɗaukan zafin da ya faru ne daga Nijar, sakamakon daga can abun ya fara. Shin menene yake faruwa? Za mu sa muku komi daki bayan daki. Sai dai za mu riƙa bin abin muna sharhi, duba da ƙoƙarin da muke wajen mu fahimtar da 'yan uwanmu 'yan Nijar a cewa mu 'yan arewacin Najeriya, musamman mu ɗin a cikin Najeriya ɗin, masoyansu ne kuma masu son mu yi alaƙa da su ne kuma masu son mu zauna lafiya da su ne. Ba ma Nijar kaɗai ba, mu mutane ne masu son mu zauna da dukkanin waɗanda aka ce al'adu, musamman addini, wato ya haɗa mu da su baki ɗaya kuma a ko'ina suke. Domin har yanzu akwai waɗanda wasu abubuwa da muke ƙoƙarin nunawa na soyayya da ƙauna daga cikin matasan Nijar ɗin suna ganin kamar ba gaskiya ba ne, suna ganin su ba su yadda ba, suna ganin kuma suna da ja a kan wannan al'amari. To wannan dalilin ya sa za mu sake muku dukkan bidiyon da muke ɗauke da su sinƙi bayan sinƙi, daki bayan daki, kuma tattare da bayanai wanda a hankali a hankali insha Allahu 'yan uwanmu matasan Nijar za su fahimci me muke nufi. Kuma ita wannan soyayya da ƙauna da muke nuna ma 'yan uwanmu matasa 'yan Nijar da Nijar ɗin baki ɗaya, ba wai muna yi musu don za su ba mu wani abu ba, ko kuma don ita Nijar ɗin ta fi tamu ƙasar, ba kuma don ba ma kishin tamu ƙasar ba, ba kuma don ba ma kishin namu shuwagabannin ba. A'a, akwai dalili. Su shuwagabannin namu ne a halin da muke ciki yanzu, watan shuwagabannin da muke da su a halin yanzu, na farko su ne ba sa nuna mana ƙauna, ba sa nuna mana kuma kishin ƙasan namu, saboda su ne suka yi watsi da mu kuma ba su ƙi duk wani abu da zai same mu ba, kuma duk abin da ya same mu ɗin ba sa kawo mana ɗauki yadda ya kamata. Sannan kuma duk abin da ya sa mai kishin ƙasar namu suke ƙoƙarin cire mana, duk da dai hakan bai sa mana ƙin ƙasar namu ba, su ɗin muke ƙi. Kuma su ɗin ma da za su gyaru su daina abubuwan da suke mana, alhamdulillah za mu koma lafiya mu zauna da su kuma mu ƙaunace su yadda ya kamata, saboda cewa su ɗin shuwagabanninmu ne. To amma kullum duk abin da zai kawo mana ci baya shi suke ƙoƙarin kawo mana, ba sa jin kukanmu. Wannan shine abin da ke damun mu da su, kamar yadda kuma kullum muke fatan cewa Allah ya canza mana su, ya kawo mana shuwagabanni na arziki na gari wanda za su riƙa jin kukanmu, wanda suka damu da mu. Kafin mu tsawaita a cikin wannan bidiyo, kamar yadda muke ƙoƙarin kawo muku wannan update inda zazzafan rikici wato ya faru a jamhuriyar Nijar a tsakanin wasu matasa na can Nijar ɗin, musamman 'yan social media, da wasu matasa a nan Najeriya. Abin da yake faruwa shine akwai ɗaya daga cikin wato shahararru kuma fitattun 'yan Kannywood, ko in ce jaruman Kannywood, wanda ake kiran shi da Sadiq Sani Sadiq. Shi ne wanda ya samu ziyara wato zuwa ƙasar Nijar, inda a gidajen da ake yin taro da wasanni irin na 'yan diraman Kannywood, a nan ne yake bayyana wa 'yan uwa 'yan Nijar cewa wato shi fa irin ƙaunar da yake nuna wa mutanen Nijar to ya fi irin ƙaunar da yake tsakanin shi da 'yan kudancin Najeriya.
Duba da cewa Nijar addininmu ɗaya, yarenmu ɗaya, kuma mu'amalarmu ɗaya, kuma dama ɗayan muke. Kawai Turawa ne suka zo suka yi wani abunsu na murɗa-murɗa. Sannan ƙaunar da mutanen Nijar suke nuna mana da ƙaunar da muke nuna musu, wannan abun ya kai ga a ce wato ya fi ƙaunarsu sama da 'yan kudancin Najeriya. Saboda idan ka je kudu, kai za ka ga gaba ɗaya da al'adun da addinin da kuma mu'amalan abubuwa da yawa ba iri ɗaya ba ne. Sai dai ko ina ka shiga akwai musulmai, to inda yankin musulmai yake a nan ne za ka ɗan samu sassauci. Kuma za ka ga idan ka fita kudancin Najeriya, kai ka ɗauka ka fita ta ƙasar ne, ba wai kana ƙasar ka ba, duba da irin wato mu'amalan da suke mana. To yana daga cikin wannan dalilin ne wannan jarumi na Kannywood ya bayyana wa mutanen Nijar cewa shi fa ya fi ƙaunar su kuma ya fi ƙaunar shugabansu sama da yadda yake ƙaunar wato mutanen kudancin Najeriya kuma da shugaban Najeriya, duba da dukkan matsaltsalun su shugaban namu na Najeriya su suke jawo shi baki ɗaya. Inda wannan abun shine haifar da cece-kuce a da yawa daga cikin matasan Nijar. An samu wanda suka yaba masa kuma suka ji daɗin wannan magana, suka ci gaba da sharing kuma suke ganin abun haka yake. Amma an samu kuma su musamman 'yan social media wanda ake ganin ma sun shahara, wanda bai kamata wasu daga cikinsu a je wasu maganganu na fita mara daɗi a bakinsu ba, sai gashi sun zo suna maganan ai shi munafiki ne, ƙarya yake yi, babu yadda za a yi cewa ya fi son shugaban wata ƙasa akan wata ƙasa. Sai suna ƙoƙarin nuna cewa ai da Nijar da Najeriya irin ƙoƙarin da muke nuna cewa haɗin kai a zauna lafiya duk abu ɗaya ne, suna ƙoƙarin su nuna cewa ai ba haka ba ne da dai sauran maganganu. Kamar yadda duk abin da na faɗa ɗin nan za mu sa muku bidiyoyi da suke ɗauke da irin wannan saƙonin kuma za ku ji. To amma abin da muke so mu tabbatar muku shine shi wannan jarumin Kannywood ba wai magana ya zo Nijar ba, tun kafin ya zo Nijar dama halin da ake ciki ma yanzu a ƙasar na Najeriya akwai 'yan uwansa jarumai na Kannywood wanda suka ɗauko tallan wannan shugaba namu wato Tinubu, duba da cewa siyasa ta kusa zuwa wanda kuma yake son zai ƙara fitowa takarar shugaban ƙasa. To a halin da ake ciki a yanzu fa shi wannan jarumin Kannywood ɗin da yawa daga cikin abokan sana'arsa wanda suka yi ƙoƙarin karɓo tallan wannan shugaba na wato Tinubu sun samu saɓani da shi akan nuna musu cewa shi baya tare da Tinubu kuma baya tare da duk wanda suke ƙoƙarin tallata Tinubu, duba da irin wahalar da muke ciki a arewacin Najeriya da kuma irin rashin tsaro da kuma irin wato yadda aka mai da mu kaman ba mu ma 'yan Najeriya ba ne. Kuma wannan abin da muke gaya muku duka za mu tabbatar muku da shi insha Allahu a cikin bidiyo idan kuka bi mu daki-daki. Ba tare da dogon bayani ba, bari mu fara samun muku abin da ya faru ɗin, kana daga baya sai kuma mu cika nuna muku bidiyoyi daban-daban kuma da ƙarin bayani yadda kowa zai ji kuma ya fahimta. Don haka ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo kuma ku yi mana like a kai domin 'yan uwanmu wanda ba su fahimta ba su ma su fara fahimtan halin da ake ciki dangane irin ƙaunar da soyayya da muke nuna musu cewa tsakanin da Allah muke ƙaunar su, kuma mu 'yan uwanmu ne Nijar, kuma har abada babu wanda ya isa ya zo ya raba mu ko wato ya kawo mana cikas a tsakaninmu. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Ya yi wata furici. Rikici ya barke bayan da Sadiq Sani Sadiq ya yi wata furici inda ya bayyana cewa ya fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani da akan shugaba Tinubu na Najeriya. Wanda hakan ne ya jawo cece kuce da rikici a social media, inda mutane da dama suke wa abun wata irin fahimta.
Wallahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Me yasa na faɗa haka? Yau dalili har cikin zuciyata na san cewa Tchiani yana ƙaunar mutanen Afirka, yana ƙaunar Afirka, yana ƙaunar ƙasarsa, yana ƙaunar al'ummar ƙasarsa.
To daga farko dai Aminu J Town ne ya caccaki Sadiq Sani Sadiq din, inda ya bayyana hakan da rashin kishin ƙasa da kuma wasu maganganu da J Town ya yi, inda ya ce wannan abun kwata-kwata bai dace ba kuma bai kamata Sadiq Sani Sadiq din ya faɗa ba.
Ihu suke suna jin daɗi 'yan ƙasar, amma a ran masu hankalin cikin su sun san shashasha ne kai. Me yasa ka zama shashasha? Saboda.
Saboda su wannan maganar da kai na cewa shugaban ƙasar su ya fi maka naka, ina rantsuwa da Rabbul Ka'aba, akwai waɗanda a cikin masu ihun nan suna jin daɗin maganar nan. Matsin lambar da suke ciki a Nijar kai baka ciki a Najeriya. Wahalar da suke sha a ƙasar Nijar kai baka shan ta a Najeriya. Amma sun yadda su nuna su suna ƙaunar nasu, su yi wa nasu addu'a, su yi wa nasu fatan alkhairi da sunan Allah ya shirye shi, Allah ya bashi ikon kwatanta musu adalci. Amma kai saboda ɗan abin da kake so a liƙa maka, ka zo a gaban su kana zagin naka. Ba na tunanin a faɗin duniya akwai wata damuwa ko kunci da wani ɗan Nijar zai iya shiga da zai iya zuwa wata ƙasa ya ɗaga hannu in public ya ce wa mutanen ƙasa wai shugaban ƙasar ku ya fi shugaban ƙasa ta Nijar. Wallahi babu ɗan Nijar ɗin da zai iya haka, saboda sun san daraja da kishi da kima irin ta ƙasar su da kuma shugabannin su. Amma mu ba wannan abin da kai ba ƙaramin kuskure ba ne, amma ba mai hankali, wanda yake mai hankali shi zai gane. Duk wanda kaga ya zo comment ya zage ni akan wannan, dama dabba ne, bai san me yake ba.
Kana daga nan kuma Bana ya yi bidiyo inda ya ce shi dai ba zai ce komai ba a halin yanzu, yana dai tambayan mutane kan opinion ɗinsu, wato ra'ayinsu a comment section ne kawai. Daga baya zai zo shi ma ya sharhi kan wannan batu.
Sadiq Sani Sadiq, shin zan yi sharhi akan wannan bayani da yi ƙwarai da gaske, amma kafin wannan, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo, dan Allah menene ra'ayinka a game da wannan bayani da yi? Wannan magana da yi magana ce mai harshen damo, kuma magana ce wacce sai mai hankali zai fahimci abin da ya faɗa. To amma shin menene ra'ayinku? So nake mu haɗu da ku a comment section.
To jama'a, menene ra'ayinku game da abin da Sadiq Sani ya bayyana kan ya fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar da akan shugaban ƙasar Najeriya? Mu haɗe a comment section.
Ko kuna ganin maganar ɗan nanayen ga kun san ai ƙarya yake yi. Ƙarya ce yake yi. Dan ya shigo cikin ku, ba yanda za a iya shigo cikin ƙasar mutane kuma ya ce bai san shugaban ƙasar. Ko ni ne na tai Najeriya, ƙasa makwabciya, dole in ce ina son Tinubu. Balle shi ɗan nanaye wanda neman kuɗi ne yake yi. Wai har na ga Nigerian cikin mu suna reposting in bidiyon ya suna abin ga kinya, suna mai commentaire na sun ji daɗi. Wallahi tsantsar tagaran zagin mu ne yake yi, mu ne kaɗai ba mu sani ba. Kuma waɗannan da suke gaya mu cewa a abin da yake yi ƙarya ce tsagwaranta, mun sani yan fim ne fa. Ɗan nanaye ɗan iska ne, ɗan nanaye. Wai yanzu yana mu kasa yaban shugaban ƙasar mu zami, sai wani ɗan nanaye daga wata ƙasa makwabciya wai sannan ya zo ya yabi shugaban ƙasar mu, wai har mu zo muna jin daɗi. Mu kasawa ne muka yi kuyaya? Haba dan Allah. Wai Sadiq Sani Sadiq, ɗan iskan ɗan nanaye da ya gama nanaye ko yana cikin nanaye, ya zagi wancan ya zagi wancan, wai shine yanzu za ya zuwa ya bi shugaban ƙasar mu, ku zo kuna jin daɗi. Kar ku manta, yanzu yana komawa ƙasan shi, da shi za a ɗora haɗa kai ana ci ma shugaban ƙasar tamu mutunci. Wa gari ya waya, shi dai ya riga ya samu kuɗin ya tafiya. Ai da an gaya mu lokacin zai shigo, billahi lazi sai mun yi uwa ka uba ka, sai mun hana tafuwarka. Sai kawai muka yi tsidim an ce yan iska yan nanaye sun shigo cikin ƙasar mu ta Nijar. Hada bana kai in ban da lalacewa ta zamani, wai duk an rasa waɗanda za su yaban shugaban ƙasar mu na Nijar, wai sai ɗan nanaye, ɗan fim, ɗan nanaye. Wallahi wanda kuka gayyace su suka zo university ne suka tai ko ina ni, Allah ya isa ba mu yafi ba. Wallahi ba mu yahe ba. In dai har da kuɗin ɗan uwana ya shiga ko ya kalla aka tara aka ba da, wallahi ba mu yahe ba. Ya ci muku, wallahi cin mutunci ne muku, cin mutunci ne tsagwaron shi mu. Allah ni mamaki nake, wai mutanen ba su jin Hausa ne wai? Dan ya ga dubban mutane cikin 'yan Nijar ne, ta za ya ce ba ya san Nijar, yana cikin 'yan Nijar kin. Kun san in me ake cewa, in magana ta hankali ake yi, za ku fahimci cewa kawai ƙarya tsiya ce yake nufi. Amma in biye mai za ku yi, sai ku gane a san ku ne yake, kuma ƙarya ce, ba wata soyayya da yake muku. Ƙarya ne, ba wata soyayya da yake nuna. Kawai soyayya ɗaya ce, ya zo cikin ƙasan ku, ya san kuɗi za a bashi, dole ya yi amfani da wannan gada mai idan ya samu sefanya. Kun san sefa jika 200 ko nawa take? 500,000. In ya samu jika 500, yana da miliyan 1 na Nijeriya. Wa gari ya waya ta faɗi ga sagariya. Kun san iya adadin kuɗi nawa za a baya? Kai jama'a, kai jama'a, ku bar bone ya kwana, ku san inda kanmu yake mu ciwo, shine magana.
Yanzu ina ci gaba da magana akan wannan maganar da sarki
Ƙaunar shugaban lahi, na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu.
Yanzu kaga mutanen wajen ihu suke, suna jin daɗi 'yan ƙasar, amma a ran masu hankalin cikinsu sun san shashasha ne kai. Me yasa ka zama shashasha? Saboda su wannan maganar da kai na cewa shugaban ƙasar su ya fi maka naka, ina rantsuwa da Rabbul Ka'aba.
Akwai waɗanda a cikin masu ihun nan suna jin daɗin maganar nan. Matsin lambar da suke ciki a Nijar kai baka ciki a Najeriya. Wahalar da suke sha a ƙasar Nijar kai baka shanta a Najeriya. Amma sun
Yawwa, Aminu J Town, haka mutu da baƙin cikin Nijar za ka mutuwa. Abin da kake so 'yan Nijar shi je sai wata ƙasa har kiyama ta tashi ba za ka taɓa haka nan ba, ganin haka nan ba. Mu 'yan Nijar muna da kyautatawa, muna da kyautatawa, kuma mu ba mu ɓata shugabanninmu. Magana da za mu gaya ma. In dai akan mu baka abun duniya ne ka yabi shugaban mu, za mu ba. Amma ko shi wanga da ya gayi, ko mu 'yan Nijar muna da yaƙini ba har cikin zuciyar shi ba. Ba har cikin zuciyar shi ba, yana neman abun duniya ne, kuma za mu ba shi abun duniya don ya ɓata Najeriya. Yau mu ina ruwanmu? Mu Aminu J Town, magana da zan gaya ma ita ce ku tura mashi da tuko. Mu ilimi da lissafi da tunaninmu da naku ba ɗaya na ba. Mu akan abun duniya, mu Nijeriya, akan abun duniya ba za mu taɓa ɓata shugabanmu ba, mu gaya ma gaskiya. Mu gaya ma gaskiya, mu duk wanda ya ce yana son Cani muna yi da shi. To kuma mun riga mun gani ɗiyan kuka ne, duk wanda ya koya ku sai a hankali. Kamar ko shi wanga Sadiq Sani Sadiq ɗin, tun daga abin da aka ma G Fresh, daga ƙarshe G Fresh ya kuma kana kuma cewa G Fresh abokin Cani ne, tun daga nan muka shiga haka yake da ku, ka gane. Duk ɗan Najeriya in zai zo zai yi magana kan Nijar, haka muke kallon shi. Kawai kana magana kane tana shiga tana ne tana ta tana dan mun yarda ku munafikai ne, in dai ka akan abun duniya ne, mahi yawancin ku, ba duka ba, dan zan yi muku adalci. Kamar magana da za mu gaya ma, mu in ɗan Nijar ya ce.
Ku yi rikodin wannan maganar da zan
To madalla, kafin mu sa muku cikakken bayanin da shi wannan jarumin fina-finai na Kannywood ya yi a kan soyayyar da yake nuna wa watan shugaban ƙasar Nijar da kuma irin soyayyar da yake nuna wa watan su mutanen Nijar a matsayinsu na 'yan uwa musulmai wanda addini da al'ada ya haɗa mu ya zama iri ɗaya. To kafin mu sa muku cikakken bayanin, duk da dai na san da yawan ku sun gani, to kun ji kaɗan daga irin wato martanin da wasu daga cikin matasan Nijar suka yi bayarwa akan ita wannan soyayya da ƙauna da shi wannan jarumi na Kannywood ya nuna. Wanda waɗanda suka yi irin wannan maganganu da wanda ma suka fi waɗannan zafi a maganganunsu, mun gan suna nan da yawa, ba mu tattaro muku ba ne kawai muka kawo muku, illa iyaka mun kawo muku samfur ne don ya zamto tabbas muna da hujja da dalilai akan cewa akwai wanda suke ɗaukan zafi wanda ma har yakan wuce ƙa'ida. Don buga misali kawai da kuma ƙoƙarin tunda ana yi ne domin a fahimci juna kuma a ƙara gujewa duk abin da zai tada hankali da hatsaniya, kuma a kusanto da duk abin da zai kawo soyayya da ƙauna, ya sa muke buga muku waɗannan misalai. To abin da nake so in ƙara bayani a nan shi ne, kamar yadda na faɗa a baya, shi Sadiq Sani Sadiq lallai jarumin Kannywood ne, amma wasu kalamai na cewa ɗan nanaye, mutumin banza, shi kaza waye da sauransu, a mutunce bai kamata a ce an gaya mutum irin wannan maganganu ba, kuma a nuna cewa ai duka wannan maganganu ya faɗa saboda neman kuɗi da sauransu. Wannan ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Wannan dalilin zai sa akwai bidiyo yanzu da zan sa muku ma, wanda a yanzu haka idan ka je shafin Sadiq Sani Sadiq za ga ya kafe wannan bidiyo tun kafin ya zo Nijar ɗin. Tun da daɗewa ma ya sa wannan bidiyo inda shugaban ƙasar Nijar yake bayani na irin ƙauna da yake nuna wa mutanen Najeriya, inda hakan mu duka 'yan Najeriya ya burge mu kuma ya ba mu daɗi, kuma ba ma nuna cewa munafurci ya sa yake mana wannan. Mu har ga Allah muna yarda da maganganunsa a kanmu kuma muna jin daɗi akan hakan. Wanda abin da ya kamata kenan, idan wani ya fito ya nuna yana son ka ko ya yabe ka, to bai kamata ka ƙaryata shi ko ka ci zarafin shi ba ko kai masa wasu maganganu marasa daɗi, har sai in ya tabbata shi ɗin maƙaryaci ne, to sannan sai ka ɗora ƙarya a kan shi. Galibi kusan wanda za ka ga matasan Nijar sun yi magana kan shi ko wani menene, bai wuce su ce Aminu J Town ba. Shi kuma Aminu J Town ko a Najeriya dama ga irin zaman da ake da shi. So da yawa yakan yi abubuwa wanda yana ɓata wa 'yan Najeriya wato rai, kuma za ku ga irin martani da ba abubuwan da baya samu na martani. Duk da dai shi mutum ko ya yake, wani lokacin za ka iya ganin abun da za ka iya jin daɗi, amma sau da yawa za ka ga ya yi abubuwa waɗanda wato ba na jin daɗin ba. Tunda yanzu ba kan Aminu J Town ɗin muka zo yin magana ba, amma akwai kusakuransa da yawa wanda inda za a faɗa ɗin, masu bibiya dai suna ganin irin abin da yake faruwa. To ka ga ire-iren waɗannan ba a sa su a lissafi ba. Ire-iren wannan ba a sa su a lissafi ba kwata-kwata. Amma don ƙara tabbatar da cewa shi Sadiq Sani ba munafurci yake ba, sannan da ire-iren mu 'yan Najeriya za ga sun zo suna nuna ƙauna da soyayya da goyon baya ga ita Nijar. Duba da yadda shi ma shugaban Nijar ɗin yake nuna ƙauna da soyayya. To na ce bari in kafa muku watan bidiyo da shi Sadiq Sani Sadiq ya kafe a shafinsa, wanda in kuka duba shafin nasa za ku ga akwai bidiyo ire-iren wannan. Sannan idan kuka bi social media za ku ga akwai bidiyonsa da ya yi a Najeriya yake nuna cewa baya tare da Tinubu, baya tare da duk masu tallata Tinubu, kuma ake faɗa da shi akan cewa shi fa baya tare da Tinubu da dukkanin wanda suke bayan Tinubu ɗin a Najeriya ɗin kafin ya zo Nijar. Ba maganin ya je Nijar ba ne ke wannan magana. Ko bai zo Nijar ba, dama akan wannan ƙarni yake. Kwanakin baya kaɗan ya yi bidiyon da ya tayar da hatsaniya sosai akan hakan, wanda suke karɓo kwangilan tallata Tinubun yake rigima da su a nan arewacin Najeriya. Kuma ko a 'yan kwanakin nan bai wuce sati ba kafin ya zo Nijar ɗin ma ya ƙara yin bidiyo mai zafi shi ma da tsakanin shi ma da abokan sana'an shi wanda suka karɓo tallan Tinubun ma ba a shiri da sauransu, wanda yake tabbatar da cewa maganar shi gaskiya ne. Sannan kuma wannan bidiyo da zan sa muku wanda ya kafe shugaban Nijar ɗin yana maganganu na ƙauna ga arewacin Najeriya da Afirka. Wannan abun yana daga cikin abun da ya sa mu 'yan Najeriya muke ƙaunan shugaba Tchiani kuma muke yabawa da shi. Sannan kuma 'yan Nijar muke ɗaukan su a 'yan uwanmu, dama 'yan uwan ne. So kuma duk wani saɓani da ake ganin ko an samu a mulkin Tinubu nan ne lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar ɗin. Kuma dole ne irin abin da ya faru misali na juyin mulki, ana mulkin dimokuraɗiyya, dole ne a sa ran cewa za a iya samun matsin lamba da sauransu. Saboda ko a lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar ɗin, kafin shi wato shugaba na yanzu Abdurrahman Tchiani ya fara mulkin, a ga yanayin mulkin nashi yadda ya ɗauko salon mulkin nashi, da yawa a Nijar ɗin ma ai ya samu rashin goyon baya. Ya samu rashin goyon baya da rashin ƙaunan haka ɗin da sauransu, wanda wasu daga baya bayan ya fara mulkin suka fahimci cewa eh, lallai yana da himma kuma da ƙoƙari kuma yana son ci gaban Nijar ne, suka miƙa wuya. To waɗannan ba zai hana a ce ba a Nijar ɗin kaɗai ba, hatta a maƙota irin Najeriya da sauransu su irin wannan fahimta. Wanda daga baya da yawa daga cikin mutanenmu na Najeriya ɗin wanda ba su fahimci inda ya dosa ɗin ba, bayan ya kama aiki sun ga inda ya dosa ɗin kuma sun nuna masa ƙauna. Wasu ma sun fito sun ma har bidiyo suka yi na ba shi haƙuri akan rashin fahimtar da ba su masa ba da farko. Duka kamar yadda aka samu a Nijar ɗin, haka aka samu a Najeriya, haka aka samu a sauran wasu ƙasashe ɗin. Kuma hakan ba zai sa a ce duka 'yan Najeriya wai dole sai sun so shi ba. Dole ko me zai sai an samu waɗanda su ba za su so shi ba saboda wata buƙata nasu na siyasa. Haka nan kamar a Nijar ɗin, ba zai taɓa yiwuwa a ce duka 'yan Nijar suna son shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba. Dole sai an samu wanda su ma ba sa son shi saboda buƙatar su ta siyasa. Wannan abu ne a bayyane. To amma me ake dubawa? Mafi yawan mutanen Nijar mun san suna ƙaunan shugaba Tchiani kuma suna ƙaunar ƙasansu. Kamar yadda mu ma mafi yawa daga mutanenmu na Najeriya ɗin, in ana maganar Najeriya ana maganar Arewa ne, suna ƙaunan shi kuma suna ƙaunar wato ƙasar Nijar baki ɗaya, kuma muna ƙaunar ƙasar baki ɗaya. To wannan shine abin dubawa. To in ya zama an samu mafi yawan mutane sun fi nuna ƙauna da soyayya, to abin da ya kamata shine a riƙa yanke hukunci da cewa ƙauna ake yi ba ƙiyayyan ba. Kuma duk lokacin da aka zo da abu wanda ya shafi soyayyan, to ya kamata a riƙa yanke hukuncin soyayya ne ba hukuncin ƙiyayya ba. Sanda mutum ya nuna ƙiyayya, to sai a hukunta shi da ya nuna ƙiyayya. To wannan shine adalci. Da haka bari mu sa muku abin da shi wannan Sadiq Sani Sadiq ya faɗa na nuna ƙauna da soyayya a garin Nijar da ya je wasa. Sannan kuma mu sa muku bidiyon da ya kafe kafin ya zo Nijar ɗin, wanda yake ƙara tabbatar da cewa ba wai zuwan shi Nijar ba ne ya sa yake nuna ƙauna ga shi shugaba wato Abdurrahman Tchiani. A'a, tun can dama da gaske yana son shi ɗin. Wannan shine abin da yake faruwa. Muna muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing, mu je zuwa.
Ku shaida ta, ku yi rikodin wannan maganar da zan faɗa. Ku shaida duniya cewa ni Sadiq Sani Sadiq, wallahi, wallahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Me yasa na faɗa haka? Me dalili? Har cikin zuciyata na san cewa Tchiani yana ƙaunar mutanen Afirka, yana ƙaunar Afirka, yana ƙaunar ƙasarsa, yana ƙaunar al'ummar ƙasarsa, yana da kishi na ƙasarsa, yana da kishi na Afirka. Al'ummar ƙasar Nijar, ina so ku san wani abu. Ku tashi da gaske, ku tashi da gaske, ku tallafa ma hukumar ƙasarku wajen saka ido da shige fice na duk wani baƙon ido da za ku gani da ba ku aminta da shi.
Tinubu ya ga
Ku nema ta hanyar halal. Ku nema halal. Ku nema ta hanyar halal. Ku nema halal. Kada ku nema haram. Ku nema halal. Kada ku nema haram. Wannan sako ne. Wato gaskiya tsakani da Allah, har cikin zuciyata ina ƙaunar al'ummar Nijar. Ina son su har cikin zuciyata. Ina kallon mutumin Nijar a matsayin ɗan uwana na jini fiye da Bayarabe ko Inyamuri da yake Najeriya. Na fi kallon mutumin Nijar a matsayin ɗan uwana na jini fiye da wanda yake kudancin Najeriya, Inyamuri ko Bayarabe. Na san cewa idan kuna cikin farin ciki, ni ma ina cikin farin ciki. Idan al'ummar Nijar suna cikin baƙin ciki, dole in kasance cikin baƙin ciki saboda masoyana suna cikin baƙin ciki.
Rahoto ke yi, amma shugaban rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba, Gaba nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya, watan Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata, an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP, ba Boko Haram ba.
Waɗancan dai da
ISWAP, tsakankaninsu da ISWAP.
Masu kirarin
Tunda su ne a wilaya suke gayi, su ne da alaƙa da waɗanga na a cikin Mali wanda aka ce ma État Islamique au Grand Sahara. Don wannan rijejeniya, buɗewa wurin da aka ce ma na Lakurawa cikin dajin Gaba, can za a buɗewa wani tsibiri, wani gungu da 'yan ta'adda ne za su watsuwa wannan. Sokoto ne, Zamfara ne, Kebbi ne, duka za su watsuwa. Amma ya ce muna wallahi shugabannin Najeriya suna da labari. To mu sai mun ka ɗauki zancen nashi ƙarya shi ke, dan bai son mu ba Najeriya wannan bayanin ne. Tunda muna dibin da mu da Najeriya, Allah na tuba, ba ta yiwa mu ji abin da zai cuta musu mu ɓoye.
Duk ɗaya ne.
Shugabansu na rahoto da bayani ana ce mishi, tunda an sauya shi, mai sauya ma da an kai mai wani aiki ne an ka bashi. Ana ce mai Ahmed Abubakar Rufa'i. Mun ka kiraye shi, mun ka ce mai to, kaga abin da Faransa ke da niyyar yi, tunda ba mu yi tsammani ba. Ya ce to yana turowa mutane su zo Su kwashi isasshen rahoto. Ya turo mutane, mu mun ka ɗauki nauyinsu, DG2SA ta Niger ta ɗauki nauyinsu, yawonsu gidan kaso nan Yamai ne, cikin ƙasa ne, babu inda ba a kai su ba. Sun ka tattauna da 'yan ta'adda, tunda ba guda ba biyu ba, ba uku ne mun ka kama. Abu ne da nasiri ne, ba za a gayin shi ba. Sun ka tattauna da su, sun ka gaya musu ga abin da Faransa take son ta ƙirƙira. Sun ka koma da wannan rahoto. Sai da baya ne kaico mun ka gane da zamba cikin aminci.
Cikin aminci, subhanallah.
Tunda mun zo mun gane da wanda mun kai kira, mun ka gaya ma Abubakar Ahmed Abubakar Rufa'i yana cikin waɗanda shine Turawa ke ce ma point focal da 'yan ta'adda ke gani, shi ke tura su foro har wata ƙasa da aka ce ma Centrafrique. In sun komo, shi ke karɓar su, makamansu ne, a kuɗi ne na abinci, farfaro ne.
Duk shi ke bada.
Shi ke Kula da su.
kula da su.
Da bayan mun ka gane, sa'annan har an yi ɓanna. Tunda mun aminci mun ka bi, ashe ba haka ba ne. Kaji ko da mun ka gane wannan, mun gaya musu, ba mu ga kuma wa za mu gaya ba, tunda shi ne ke kula da wannan. Akwai guda ana ce mai Nuhu Ribadu, shi ma ya san da zancen. Shi har yanzu ma yana bisa karaga. Shi ne a National Security Advisor, shi ne mashawarcin shugaban ƙasa Bola Tinubu Akan sha'anin tsaro.
akan sha'anin tsaro.
Duk sun san da zancen, kuma duk sun kai shiru da zancen.
Suna ci.
Nan ne mun ka gane kenan harakan nan kihi tun ga kai ne ya ruɓe.
Ya ruɓe.
Eh, ba wuciya ce ta ruɓe, kan kihi ne ya ruɓe. Da mun ka gani wannan, mun ka ce to mu mu ɗauki matakai. Lakurawa wannan in an kasu, menene abin da za a ba su, aikin da za a ba su su yi? Bututun.
Wallahi, wallahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu.
Wato Sadiq Sani Sadiq, a wannan maganar taka, har ga Allah tsantsan jahilci da rashin ƙaunan naka da rashin sanin darajar ƙasarka da rashin kishi da rashin sanin abin ma da kake ya bayyana ƙarara. Sadiq Sani Sadiq, da mu da kai duka 'yan Najeriya ne wanda muke cikin ƙasar da muka yadda cewa shugabanninmu wasu daga ciki ba sa mana adalci, saboda ba mai sami jam'u mu ce 100% na shugabannin Najeriya duka mutanen banza bane. Dole a cikin ka samu wasu 'yan tsiraru wanda suna jin baƙin cikin abin da yake faruwa, su ma ba su da za su yi ne. Akwai kuma wanda suna iya ƙoƙarin su a jihohinsu, kuma alhamdulillahi zaka dinga ganin ana samun sauƙi a wannan jihohin. Mun yarda da cewa shugaban ƙasar Najeriya shi ma ɗan adam ne, ajizi ne. Ba kuma wannan maganar da nake wani ɗan tsinanni ya ce wai kamfen nake mai komai, a'a, duk ɗan adam ajizi ne. Buhari ma namu ne, ɗan arewa da muka kyautata masa zato fiye da kowa a duniya. Bayan mun zaɓe sai da muka gaza wai ta bayyana ƙarara. Amma ka je ƙasar mutane, wannan ƙasar da ka je, ƙasar Nijar, kar ka manta akwai ainihin shugaban ƙasar Nijar mai suna Bazoum, wanda wannan Tchiani ɗin ya kama shi, ya ƙwace mulki, ya je ya killace shi a wani gida da shi da iyalansa, ya hana shi freedom, ba irin yadda ba a yi da shi akan cewa ya saki bawan Allah nan bai ki saka. Wanda duk mai hankali mai ilimi ya san da cewa shi ma Tchianin akwai ɓangaren da yana kuskure, akwai ɓangaren da kuma yana abu mai kyau, musamman wajen nuna kishi ga jiharsa. Amma saboda jahili ne kai, saboda dabbanci, wai ka je ƙasar wasu domin kana so a maka liƙi, ka dinga cewa wai shugaban ƙasar ka, wai shugaban ƙasar wani ƙasa ya fi shugaban ƙasar ka. Na rantse da Allah, ko shugaban ƙasar Najeriya waya yake kullum ya ce a saki bam a kowace jiha, wallahi ya fi mun shugaban wata ƙasa, saboda nawa nawa ne. Duk lalacewan da nawa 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 yayi nawa ne. Wallahi na fi son Najeriya a da Nijar, na fi son shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Nijar. Na fi ƙaunar mutanen Najeriya, na fi kishin su, na fi jin ina son su fiye da son da nake wa mutanen Nijar. Ƙasata ƙasata ce. Domin burge wani a social media ya yabe ni, ko domin nuna ma wani cewa wai ni me, ba ɗan tsinanniyan da ya san ce wai ƙasar wani tafi ƙasata. Duk duniya banda inda ya fi Najeriya, banda ƙasar da nake ƙauna kamar Najeriya, ba ni da ƙasar da kullum nake mata addu'an Allah ya gyara ta sama da Najeriya. Ba zan je ƙasar wani don kun je kuna so a muku liƙi, ka iya buɗe baki in public dan ka burge wasu, ka ce wai ka fi son shugaban ƙasar wasu da shugaban ƙasar ka ba. Wallahi akwai jahilci a wannan maganan.
Wallahi na fi son Najeriya da Nijar, na fi son Najeriya da Saudiya, na fi son Najeriya da kowace ƙasa a duniya. Duk duniya ba a halicci ƙasar da nake so sama da Najeriya ba, saboda Najeriya ita ce uwata, ita ce ubana, ban da ƙasar da tafi nan. Ba kuma wanda ya isa dan in burge shi yau in zagi ƙasata shi in yabi ƙasarsa. Wannan magana taka akwai kuskure a ciki. Kamata yayi a duk inda ka je ku dinga addu'a wa shugabanninmu, mu dinga yi musu fatan alkhairi domin Allah ya duba zuciyarmu. Yanzu ka je ka duba bidiyoyin 'yan Nijar da suka je ƙasar Saudiya, majority yanzu a nuno su a bidiyo, zaka ga suna bidiyo ne suna yi wa ƙasar su addu'a, Allah ya shirya musu ƙasar su, ya gyara musu ƙasar su. Ku kuma 'yan Najeriya a Saudiyan ma aka nuno mu ake muna Allah ya tsine wa shugabanninmu. To ku Allah yana amsa addu'an wanda aka zalunta, da ni da ku mun yadda duka zaluntan mu ake a Najeriya. Haka Allah zai amsa addu'an ya tsine musu kuma su ci gaba da mulkan mu, ma'ana tsinannu su ci gaba da mulkan mu, yi abin da muka gani. Wannan addu'ar taka akwai kuskure a ciki, ba daidai ba ne. Duk abin da zaka yi ka dinga yi wa ƙasar ka fatan alkhairi, kuma kar ka je dan neman abin duniya ka dinga zagin ƙasar ka da shugaban ƙasar ka domin ka burge ƙasar wasu. Ƙarya ne, Najeriya ta fi mana Nijar. Yanzu ina ci gaba da magana akan wannan maganar da
Ƙaunar shugaban Lahi, na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu.
Yanzu kaga mutanen wajen ihu suke, suna jin daɗi 'yan ƙasar, amma a ran masu hankalin cikinsu sun san shashasha ne kai. Me yasa ka zama shashasha? Saboda su wannan maganar da kai na cewa shugaban ƙasar su ya fi maka naka, ina rantsuwa da Rabbul Ka'aba, akwai wa'anda a cikin masu ihun nan suna jin daɗin maganar nan. Matsin lambar da suke ciki a Nijar kai baka ciki a Najeriya. Wahalar da suke sha a ƙasar Nijar kai baka shanta a Najeriya. Amma sun yadda su nuna su suna ƙaunar nasu, su yi wa nasu addu'a, su yi wa nasu fatan alkhairi da sunan Allah ya shirye shi, Allah ya bashi ikon kwatanta musu adalci. Amma kai saboda ɗan abin da kake so a liƙa maka, ka zo a gaban su kana zagin naka. Ba na tunanin a faɗin duniya akwai wata damuwa ko kunci da wani ɗan Nijar zai iya shiga da zai iya zuwa wata ƙasa ya ɗaga hannu in public ya ce wa mutanen ƙasar wai shugaban ƙasar ku ya fi mun shugaban ƙasa ta na Nijar. Wallahi babu ɗan Nijar ɗin da zai iya haka, saboda sun san daraja da kishi da kima irin ta ƙasar su da kuma shugabannin su. Amma mu fa wannan abin da kai ba ƙaramin kuskure ba ne, amma ba mai hankali, wanda yake mai hankali shi zai gane. Duk wanda kaga ya zo comment ya zage ni akan wannan, dama dabba ne, bai san me yake ba. Iyayenka da suka haife ka, abin da Allah ya ce zan iya haɗa ka da iyaye, kowane irin iyaye, kuma dole ka yi haƙuri da su saboda iyayenka ne. Haka shugabanninka ko wasu iri ne, abin da Allah ya ce shine ka musu addu'a. Allah ya ce haramun ne zagin shugaba. Ba ina wannan magana ko wani ya ce ina ba Tinubu kariya ba ne. Kafin Sadiq Sani Sadiq ya fito ya soki Tinubu akan mulkin da yake na rashin tsaro da wani abu, mu mun fito mun faɗi 10. Kan Sadiq ya yi bidiyo ɗaya ya yi magana akan shugaban ƙasar Najeriya ba adalci, mu mun fito mun yi 10. Ba wai ya fi mu sanin kishin ƙasa ba ne, ba kuma ya fi mu jin zafin abin da ake wa al'umma ba ne. Kan ya fito ya yi magana ɗaya, mu muna iya magana 20 ma. Amma ita gaskiya ɗaya ce, ba yadda za a yi domin yana son wani ɗan shegiya ya liƙa masa saifa ya je wata ƙasa iya zagin ƙasar mu yana zagin shugaban mu. Ƙarya ne, ko uban kawaye wallahi sai mun ɗaga maka hannu. Ƙarya ne. Najeriya ta fi Nijar, mun fi ƙaunar Najeriya akan Nijar, mun fi son Najeriya akan Nijar. Na fi son ɗan Najeriya kai an muku kat. Ɗan Najeriya ne ba za ka je yana cewa Nijar da Najeriya ɗaya ce. Amma na rantse da Allah, ɗan Nijar in ya isa ya ce maka Najeriya da Nijar ɗaya ce, Allah ya tsina, kullum ganin ta yake a matsayin biyu. Mu ne muka ɗauke su ƴan uwa, mu muke ƙaunar su, amma su idan suna mana ƙaunar da muke musu, Allah ya tsine mun. Kuma babu ɗan tsinanniya, babu ɗan karuwa, babu ɗan dabbiyan da ya isa ya ce wai dan uwarsa ƙasar shi tafi ƙasata. Na fi karen Najeriya ya fi mun ɗan Nijar. Uban da bai mai bai ɗau mataki a kaina, kare kare na Najeriya ya fi mun ɗan Nijar. Ba wai ma shugaba ba, karen Najeriya. Billahi lazi ya fi mun ɗan Nijar. Na fi ƙaunar Najeriya da ƙasar uban kowa a duniya. Ba kuma mahalukin da ya isa ya zagi ƙasar mu ko ya zagi shugabannin mu don faranta mu shugaban wata ƙasa, ba mu zagi durin uwarsa ba. Ƙarya ne. Mu 'yan Najeriya ne, mun fi son Najeriya akan Nijar. Tinubu ya fi mun Cani duk lalacinsa. Dan Allah ku tsaya ku ji abin da wani ɗan Nijar yake faɗa wanda ya ɗauki wannan bidiyon da hannun shi.
Fice-fice.
Tinubu ya ga
Duk wani baƙon ido da za ku gani da ba ku aminta da shi ba, ba ku yarda da shi ba. Saboda aikin tsaro ba aikin
Kun ji me ya ce? Ya ce tun da dai 'yan ƙasan shi ba su ba shi daraja ba, mu ina za mu ba shi? Ku sake.
Tinubu ya ga
Duk wani baƙon ido da za ku gani da ba ku aminta da shi ba, ba ku yarda da shi ba. Saboda aikin tsaro ba.
Wannan shine wani ɗan Nijar, saboda wajen da yake wannan maganar akwai masu waya da yawa, kowa iya ɗauka. Wannan bidiyon ɗaya daga cikin 'yan Nijar ɗin da ya bidiyon da hannun shi ne yake cewa Tinubu ya ga ta kan shi kuma ya zagi shugaban ƙasan mu, sannan ya ƙara cewa tun da 'yan ƙasan shi ba su bashi daraja ba, mu ina za mu bashi? Kaga wanda suka san darajar nasu.
Ba na taɓa tunanin a duniya akwai ɗan Nijar ɗin da ya isa ya je wata ƙasa ya zagi ƙasar Nijar kuma ya ƙara shiga Nijar ya zauna lafiya. Ba a halicce ka ba, kowa ya ubanka. Amma kai saboda kwaɗayayye, rashin sanin daraja da kimar ƙasarka, don ka burge mutane. Wato bambancin mu da ku kenan. Ka gani yanzu wannan maganar da nake yi, har da wasu cikin dabbobi a 'yan Najeriya comment section ɗina zuwa suke su zagen. Amma ni saboda already na riga na saba, in na tashi yin abuna ba na la'akari da masu yabona ko masu zagina. Kawai yan abin da nake na yadda akan gaskiya nake, zuciyata ta ga yan wannan abin gaskiya kake faɗa, to ina faɗa ne kai tsaye, uban da bai zagen ba durin uwarsa. Amma saboda ka burge mutane, kun je garin su. Wato akwai ayyukan da bana so in buɗe akan wannan faɗe-faɗen da 'yan Najeriya suke zuwa su je su yi a Nijar. Kafin a taya ku a ce ku je ku yi wayannan maganganun, mu aka fara kira. Dole zan zo in yi bidiyoyi akan wannan abun kuma zan kawo evidence. Ni akwai ɗan Nijar ɗin da ya kira ni ya ce za a bani gida a Burkina Faso ko a Mali ko a Nijar, ana so in je, akwai abin da ake so a sa ni in faɗa. Ni Aminu J Town ni na faɗi wannan maganar. Na ce masa wace magana ce ake so in yi wacce sai na bar ƙasa na? Ai ƙasar taku ce, shugabanninku azzalumai ne. Na taya shi kuwa, na ce wallahi ku ana zaluntar mu. Ya dinga buɗe mun baki yana maganganu. Na ce ba zan iya barin ƙasata saboda akwai maganar da kuke so ku sa ni in faɗa akan Najeriya wanda he na ban Najeriya sannan iya faɗan maganan, har sai kun ban gida a wata ƙasa da zan kwashe iyalai na in mayar. Wace irin magana ce da ba zan iya yin ta ba yanzu dole sai na ban Najeriya? An ce za a haɗa ni da shugaban ƙasar Nijar kai tsaye. Zan fayi bidiyo, zan faɗi waye, zan kawo hoto, zan kawo hujja, zan kawo muryata da muryarsa. Ina da evidence da komai. Na ce ba zan yi ba. Amma ku saboda ɗan abin da za a baku, ku ci mutuncin ƙasar ku, ku ci mutuncin shugabanninku. Maimakon da ka je ka ce 'yan Nijar ku tiya mu addu'a, ƙasar mu na cikin damuwa. Allah ya shirye mana shugabanmu, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane gaskiya, a ce amin, ayi ihu. Amma saboda 'ya'yan akuya ne, wai na fasan shugaban ƙasar Nijar. Ƙarya ne, na fi son Najeriya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Gwamnan Jos, kun ga dai gari na ne, ba na son gwamnan Jos ko, to na fi ƙaunarsa akan shugaban ƙasar Nijar. Ina son Najeriya. Karen da yake Najeriya na fi ƙaunar shi akan Nijar. Bari in gaya muku, duk wanda bai mai ba durin uwarsa. Allah ya tsine wanda bai zo comment section ɗina ya zage ni ba. Yanzu muke samun labari daga ƙasar Nijar cewa tun jiyar Sadiq Sani Sadiq ya yi bidiyon cewa ya fi son Cani da shugaban ƙasarsa. Tun jiya Cani ko bacci bai iya ba, yana ta kiran waya wai aka kawo mai Sadiq Sani Sadiq su yi hoto. Kuna nan an jima za ku ga hoton 'yan Najeriya da shugaban ƙasa. Kuma an ce bana Cani ya ce bai ji daɗi ba, G-Fresh abokin shi bai samu zuwa sallah ba. Ka yi haƙuri, G-Fresh na nan iya ta faɗa da mata tukunna, bai gama ba. In ya gama za ku tura masa jirgi private jet na shugaban ƙasar Nijar, za a turo Najeriya a ɗauki G-Fresh a kai mai wajen abokinsa. Eh, suna nan an ce Cani tun da ya ji an ce Sadiq Sani Sadiq ya ce ya fi ƙaunarsa, ko bacci bai iya ba, yana ta kira a waya a kawo mai Sadiq su yi hoto. Kuna nan za ku ga hoton 'yan Najeriya. Wanda billahi lazi a nan Najeriya Sadiq Sani Sadiq kafin ya ga ɗan majalisa su yi hoto, ina ga yayi sati sai ya yi buki. Amma can da shugaban ƙasa fa, o na ƙasa wanda ya fi kowa matsayi a ƙasan, za a gan shi da 'yan gantali titi kwale suna hoto. An ce tun da ya ji Sadiq ya yi wannan magana yake kiran waya a kawo Sadiq su yi hoto, a kawo Sadiq. Yanzu suna can Nijar ta rikici. Kuma wallahi barin gaya muku ko, wallahi Sadiq ya yi wannan maganan ne kawai saboda ya samu 'yan saifan ku. Ya zo ma bakin boda zai canja su su koma naira. Sai ya gama tsine wa uwar garin naku tukunne, ya ce banza kuɗi ba ta da daraja, kafin ya canja ya wuce. Allah aiki aka muku na 'yan Najeriya, an je wankan ku ne. Dole an muku wannan maganan har da wani ihu ye. To idan ya fi son Cani, me yasa bai koma Nijar din ba? In ya fi son Cani akan Najeriya, ya zauna a Nijar din mana in ya isa. Ya zauna a can mana. Ƙarya ce kawai, harka ce ta hanya. An san me ake gaya muku ku ji daɗi saboda ba ku da kai. Kuna ta ihu shugaban ƙasar mu duk lalacin shi, ƙasar mu babu tsaro, muna cikin damuwa, abinci yayi tsada, ba ruwa, ba wuta, ba titi, amma shugaban mu shugaban mu ne. Allah da ya ga dama ya ɗora shi matsayin shugaban mu ya fi mu sanin dabarar da yayi ya ɗora sa. So ba wanda zai zo ya zagan mana shugaba daga ƙetare. In zagin ne ku ban mu zagi kayan mu, saboda mu muna da rai mu zage shi saboda mun dangwala masa. Amma wani raƙumin banza daga can cikin daji, kai baka zaɓa mana mutum ba, mu muka zaɓa. Nan ga 'yan Zamfara ana nan ana kashe su, amma shekaran jiya na ga bidiyo suna ihu suna cewa sai Tinubu. Ku ban mu da kayan mun ya so ya kashe mu, matsalan mu ne. Eh, wanda aka fi kashe sa a Najeriya su suke ihu suna cewa sai yayi. To ina ruwanku? Ina ruwanku? Muna son shi a haka.
Ko yana kashe mu, kuma mu ya karasar da mu. Nijar ta rikice, yan fim sun zo, ba ku da abin da kuka sani sai ku zage mu, kuma yan fim su zo ku dinga ihu kuna ebo yan matan ku na zuwa suna kai ziyara, wannan ta shiga, wannan ta fita. Ku kiyaye mu wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, gani a Nijar, gani a tsakiyar Nijar, gani a birnin Niamey. Wato na yi yawo sosai, na je garin Mashe, na je ya suna Na je Nubo Mashe, na je ɗaya na jiyan nan.
Nubo Marshe. Plateau.
To na je Plateau, na yi yawo a Niamey. Kun ga wannan abokin nawa Muktar ɗan kaza kenan, ɗan amana. Wallahi sun mana goma ta arziki. Ni yanzu ma tunani na, duk lokacin da kuka shigo Najeriya, ban sanya za a yi nima na rama wannan abin da kuka mun ba.
A babu komai insha Allah.
Allah.
Ai wannan zumunci ne tsakanin Nijar da Nijeriya.
Masha Allah, to kun gani, wato akwai zumunci mai kyau, alaƙa mai kyau tsakanin Nijar da Najeriya. Shi yasa wato Muktar ɗan kaza, duk lokacin da naga ɗan Najeriya, Yanzu kun ga wannan gaya ɗan akuya Daudan nan, wallahi tallahi shi yasa na rantse da Allah Dauda baya bana ƙaunar Dauda wallahi.
Gaskiya. Abu mun sani.
Saboda wannan akuyanci ne Ka fito duk irin ƙoƙarin da shugaban ƙasar mu Baba Cani yake yi, ka fito ka kalubalance shi, ka billahi lazi Dauda, na rantse da Allah ka jira zuwa ta Najeriya, wallahi tallahi.
a gaskiya.
So a Mutar ɗan kaza, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Sannan kuma bayan Daudan akwai wani karan farautarsa, wani ya sunansa, wani Usman. Usman, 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 idan muka haɗu da kai in ba sai na ci kutumar ubanka ba, Allah ya tsine albarka. Wallahi Usman, ido na idan ka.
Yawwa, to bari mu shiga ɓangaren jaridu mu ga me za mu samu a gurin. Kafin mu ce da ku assalamu alaikum. Sannan bidiyon da muka sa muku a baya wanda ba mu ce komai a kansu ba, sai ku kalla. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section a kansu. Ina muku fatan alkhairi. Idan muka koma jaridar Niger State Media News 24, za mu ga yadda suka ce lalacewar dukiyar jama'a. Wasu matasa sun sare bishiyoyi, sun sace kayan makaranta. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana cewa wasu ɓata gari sun sare bishiyoyin da gwamnati ta dasa domin ƙawata muhalli da kare hanyoyi bayan shafe shekaru ana kula da su. Haka kuma a Sokoto an hangi wani matashi na ɗauke da kujerun makarantar sakandare domin amfani da su wajen girki a gida. Lamarin ya sake jawo muhawara kan yadda wasu daga cikin jama'a ke taimakawa wajen lalata dukiyar al'umma da hana ci gaban ƙasa. A wannan kuma, wato tsohon gwamnan jihar Neja Mu'azu Babangida Aliyu ya isa masallaci tare da tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami Abubakar da kuma gwamnan jihar Neja Umar Muhammad Bago domin gudanar da sallar Idi kamar yadda aka saba a kowace shekara. Shigowar manyan jagororin ya ja hankalin al'umma tare da nuna haɗin kai da ci gaba da al'adar gudanar da ibada tare a jihar. Idan muka koma wato rahoto na gaba, za mu ga cewa rahotanni daga ƙasar Benin sun bayyana cewa wasu mahara sun kai hari kan sansanonin soja guda biyu a yankin Kuru Kulu da ke kan iyakar Burkina Faso a daren 25 zuwa 26 ga watan Mayu shekara ta 2026. Majiyoyi sun tabbatar da mutuwar jami'an tsaro huɗu yayin harin, sa'o'i kaɗan bayan rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin a Rundunar sojin Benin ta sanar da fara samame a bincike domin bibiyar maharan bayan wannan hari. To kada ku manta dai muna ranar sallah ne, da haka bari mu leƙa mu ga kaɗan daga yadda aka gudanar da sallar Idi a wasu waton garuruwa da ƙasashe, da kuma yadda wasu shugabannin ƙasashe suka gabatar da nasu sallar Idin, da kuma ƙarin wasu rahotannin insha Allah. Da haka kamar yadda kuke gani cikin hotuna yadda shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita ya gudanar da sallar Idi na babban sallah tare da al'umma cikin yanayi na ibada. Ga shi nan kamar yadda kuke gani. Idan muka koma Burkina Faso, za mu gani cikin hotuna shi ma yadda shugaban ƙasar Burkina Faso Kyaftin Ibrahim Traore ya gudanar da ibadar Idi na babban sallah tare da al'umma cikin yanayi na ibada. Haka zalika idan muka koma za mu gani cikin hotuna yadda gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa tare da Sarkin Eya Umaru Ibrahim Umaru suka gudanar da sallar Idi na babban sallah tare da al'umma cikin yanayi na ibada. Haka zalika idan muka koma cikin hotuna za mu ga yadda shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar da sallar Idi na babban sallah tare da al'umma cikin yanayi. A waɗannan su ne kaɗan daga cikin hotuna yadda shi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani wato ya gabatar da sallar Idi tare da 'yan uwa musulmai cikin shiga ta fararen kaya, inda mutane da dama suke cewa ma ba su gane shi ba, wasu kuma sai sun duba da kyau ma suke iya gane shi. Inda masha Allah an sha fararen kaya, an kuma shiga cikin sahu ana ta zuba ibada. Ubangiji dai Allah ya karɓa mana. Kamar yadda kuke gani gashi nan shine mai fararen kayan nan, kamar yadda kuke gani gashi nan. Masha Allah, sallah ta yi kyau. Sai dai mu fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu ya kuma nuna mana na wata shekara. Kuna dai gani gashi nan. Shi ne ke da farin kayan nan gashi nan, inda gashi nan ya fita sosai, sai ku duba da kyau ku gani. To masha Allah, muna yi muku fatan alkhairi. A bari mu ɗan ƙara matsawa kaɗan sannan sai mu sallama da ku. A nan kuma cikin hotuna yadda gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa tare da Sarkin Eya Umaru Ibrahim Umaru suka gudanar da sallar Idi na babban sallah tare da al'umma cikin yanayi na ibada. Idan kuma muka tsallaka can da nisa, wato yadda musulman Falasɗin a Gaza suka gudanar da sallar Idin babbar sallah kamar yadda muke gani a cikin hotuna. Abin sha'awa. Ubangiji Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka ruguza kafirci da kafirai baki ɗaya, ka kawo musulunci ɗauki da musulmai a duk inda suke. Allah ka rusa maƙiya musulunci da musulmai baki ɗaya. Muna.